Wani Gida, Episode 5, Kishin Maza. Ƙarfe 9 daidai suna cikin babban masallacin Juma'a da ke cikin garin Daura, wanda yake a kan hanyar Kano, unguwar Locust. Sai wajen ƙarfe 10 aka fito daga sallar saboda doguwar huɗuba mai sanyaya jiki da aka gudanar a wajen. Suka fito ita, Yaya Iman, Saudat da Aisha. Suka tsaya a jikin motar Yaya Abbas. Daga can wajen masallacin suna jiran shi da shi da Al'amin su ƙaraso. Suna cikin yin hirarrakin su sai ga wani ɗan ajin su Bashar ya zo wucewa. Ya kama baki da mamaki ya ce, "Bahijja, dama kina nan?" Ita ma sai ta kame nata bakin ta ce, "Bashari, dama rai kan gare?" Ya yi dariya, ita kuma ta matsa gefe suna gaisawa. Ya ce, "Kwana biyu, ko da aka kammala makaranta sai aka daina ganin ku. Nan na zo na yi ta neman gidanku ko lambar wayarki amma babu wanda ya sani." Ta ce, "Ka san wayata ta samu matsala kwana biyu. Jiya jiyan nan na yi wata sabuwa ma." Daidai lokacin da su Yaya Abbas suka ƙarasa wajen shi da Al'amin, kowannensu cikin ɗinkakkiyar shadda wadda ta sha karin guga, ta kuma fitar da ainihin kyawu, kamala da cikar halitta irin tasu. Da yake ta bayan Bashar suka fito, ita take fuskantar su. Bata san cewa ta ƙura musu idanu ba, tana kallo kamar za ta haɗiye su, ko kuwa mutum ɗaya in particular. Sai da ta ji maganar Bashar ɗin daga gefenta, yana tambayar ta ta bashi lambar wayarta. Ta yi gaggawar ɗauke idanunta daga kansu, inda suke tsaye tare da su Yaya Iman. Babu mamaki suna jiranta ne. Sauda ta yi saurin matsawa kusa da Yaya, tana zuba mishi surutu mai cike da shiririta da kisa. Sai wani kaɗa jiki take da idanuwa da suka sha zara-zaran gidan kanti, kamar wata ifirituwa. Wani takaici ya kai ta wuya. Murmushin yaƙe ta sakar mishi, ta zuge jakar da ta rataya a kafaɗarta ta ciro wayar ta buɗe. Ta miƙa mishi, ya loda lambar shi a ciki, ya yi flashing a tashi wayar. Ta shiga sannan ya maida mata wayar ya ce, "Sai kin ji kirana da yardar Allah, zan kuma zo in karɓi kayan barka da sallata." Rabin idanunta na kan Sauda, inda take yi yanzu kamar za ta shige cikin jikin yayansa saboda yadda take shige mishi. Ta ce, "To sai ka zo, kuma ina jira." Suka yi sallama. Tunda ta juya ta fara tafiya zuwa inda suke, idanun yayan suke a kanta kamar wasu kaifaffun masu. Ta samu kanta da harɗewar ƙafafu, wanda a duk lokacin da zai ƙura mata ido za ta tsinci kanta a cikin yanayi na faɗuwar gaba da sanyin jiki, musamman a lokacin da za su kasance a cikin rana kamar yanzu dai. Idan rana ta haska cikin idanun shi, sai ka ga suna wani sheƙi, irin oily eyes ɗin nan, kalar su kuma sai ta koma tamkar grey. Ta ƙarasa wajen cikin sanyin jiki, idanunta ƙur akan Yaya Iman ta ce, "Mu wuce ko?" Yaya ta kaɗa idanunta ta ce, "Eh, da yake dama zuwa muka yi mu jira ki yi hirar ki ki gama ba." Bata kula ta ba saboda yadda take a cike. Ta buɗe motar ta shiga, su ma sauran suka shiga. Babu wanda ya tanka mata a cikinsu. Suke ta hirarsu. Al'amin ne ma idan aka yi wani abu yakan juya ya ɗan taɓo ta, sai ta jefa mishi harara. Sauda da ke gefenta tana ta famar taunar shingam, ta ja tsaki ta ce, "Ka wani zauna kana biye mata tana yazga ka, dole ne sai ka mata magana?" Al'amin ya juya yana hararta. Dama ba wani shiri suke yi ba, ya ce, "To wa ya gayyato ki Suda? Sarkin magana." Sai ta yi kus, ko kallon shi bata ƙara yi ba. Ba ƙaramin tsoron shi take yi ba. Suka tsaya ta gida aka sauke Sauda ɗin. Ta fita tana ƙara nanatawa Yaya Abbas lallai za ta zo gida kafin ya koma. Shi kuma ya tada motar yana ɗan murmushi. Bayan ya mayar mata da amsar sai ta je. Bahijja ta bi ta da harara kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Tana juyawa suka haɗa idanu da kaifaffen idanun Yaya Iman. Ta tura baki gaba tare da janyewa daga kallonta da sauri ta mayar kan titi. Yaya Abbas yana kashe motar, ta yunƙura da saurinta ta buɗe murfin motar ta fita. Jinta take kamar akan ƙaya take. Ta ƙagauta ta ga ta daina ganin yayan shi a karan kanshi. Wani irin haushi yake bata. Bata tsaya jiran kowa ba, ta faɗa gidan da sauri. Sai dai tun kafin ta ƙarasa sanya ƙafa cikin gidan, ta jiyo yayan yana kiran sunanta. Sunan da ba kasafai yake kiranta da shi ba, sai idan ta ɓata mishi rai ko kuma maganar da zai mata mai matuƙar muhimmanci ce. Ta kuma san cewa never to cross peace Yaya Abbas, ko kuma Yaya Abbas ɗin da yake cikin no nonsense mood. Don haka ta juya tana tura ɗan siririn bakinta gaba. Suka yi clashing da Yaya Iman wadda ta bi ta da murmushin tsokana har da haɗawa da gwalo. Ta kuwa manna mata harara. Ta wuce ta tana faɗin, "Ki yi ta yi dai, sai idanunki sun faɗo ƙasa saboda harara wata rana, sai mu ga ƙarshen harara." Kafin ta maida mata amsa ta yi sauri ta shige gidan. Yana tsaye jingine jikin motar, ya harɗe hannuwa a ƙirji. Al'amin tun da suka ƙarasa ya shige gidan da saurin shi. A cewar shi yunwa yake ji. Ta tsaya tana fuskantar shi ba tare da ta ce mishi komai ba. Ya gyara tsayuwar shi. Wai waye ya taɓo min Bahijja ta ne yau? Nan da nan idanunta suka yi raurau kamar za ta yi kuka. Ta ciza baki tana kallon ƙasa bata ce mishi komai ba. Ya duka sosai ta yadda zai dinga kallon fuskarta a yadda take ɗin. Suna haɗa ido ta yi saurin sanya hannuwanta ta rufe idanun. Ya koma ya jingina da jikin motar dai. Ya ce, "Ki ce fushin ba na wasa ba ne, bayan ni ne ya kamata a ce ina fushi da ke." Sai lokacin ta ɗaga kai ta kalle shi sosai, ta ce, "To ni me na maka kuma?" Duk wasu alamun wasa da ke fuskar shi suka kau a take, kamar ba su taɓa wanzuwa ba. Ya ce, "Tun yaushe nake faɗa miki ne ki daina kula samari barkatai ne Bahijja? Ko so kike har sai na kai ga rubuta hakan ne a tsakiyar goshinki, sannan ne zai shiga kunninki?" Ta ji wani ƙululu ya taso ya tokare mata wuya. Ta tura baki, fuskar nan tuni ta rine da ɓacin rai.
Har tana haɗawa da buga ƙafa a ƙasa. To wai ba ga Yaya Iman nan ba? Ita ma na da samari, amma baka taɓa yi mata magana ba. Ya ce, Iman ɗin babbar mace ce, wadda za ta iya kula da kanta a halin yanzu. Ke kuma Bahijja kin kasa fahimta ta har yanzu, har yanzu ke yarinya ce, wadda bata gama sanin irin halin da duniya take ciki ba. People can take advantage of that, kin sani. Ita ma kuma na sha yi mata maganar ai, baki nan ne a lokacin. Ta ce, to Aminu fa? Ya ce, yauwa, kin ga wannan yaro ne ɗan mutunci, kuma shi ɗin ai auren ki zai yi. Irin waɗannan mutanen ne ya kamata a ce kina kulawa. Ta kalle shi a kaikaice, zuciya cike da takaici. A ranta take raya, ashe wai duk abubuwan da yake yi da tsarewar da yake yi ba ma dan kishi ba ne sai dan wani abu, ko kuwa Aminu yake tayawa kishi ne. Da sauri ta sake juyawa za ta koma gida. Ya sake kiran sunanta kamar irin yaran nan marasa jin magana da ake ta maimaita su bar aikata abu suka yi. Ya miƙa hannu kamar mai jiran tsammani. Ta bi shi da kallon rashin fahimta ya ce, wayar hannunki zaki miƙo min. Ko bai yi mata bayanin abin da zai yi da ita ba, ta riga ta san abin da zai yi. Ta yi sauri ta ƙara damƙe jakar hannunta, a lokaci guda kuma tana ja da baya kamar wanda ta ga wani abin tsoro. Ya tumƙe fuskar shi sosai, alamun wasa daga fuskar shi ya kau, ya ɗaga mata gira. Ta ce, yaya, ɗan ajinmu ne fa, ba wani abu ba. Da gaske babu abin da yake tsakaninmu. Ya ce, kin ji na tambaye ki ne? Waya kawai na ce ki bani. Ita kaɗai kuma nake buƙatar gani a tafin hannuna yanzu. Dole kuwa ta buɗe jakar ta ciro wayar ta miƙa mishi tana hararar ƙasa kamar ita ta yi mata laifi. Ɗan murmushi kawai yayi ya ɗauki wayar. Kai tsaye cikin contacts ɗinta ya shiga. Lambobin da ke ciki 'yan kaɗan ne. Daga na mama, su Yaya Iman, sai na ƙawayenta su Salamatu. Don haka ya koma cikin call history ɗinta. Ya goge lambar da ya ga an yi kira da ita. Ya kuma yi blocking ɗinta. Miƙa mata wayar ya yi, yana murmushi wanda ya kusan fitar da jerin fararen haƙoran shi. Kasa daurewa ta yi, ita ma ta fara murmushin duk da kuwa yadda take so ta nuna mishi fushi da ɓacin ranta. Ba tun ranar yake mata haka ba, ba damar ya ga lambar wani a cikin wayarta, ko kuwa wani yana yawan kiranta ko tura mata text, ko kuma suna yawan yin chatting, sai ya hau tsare gida da fuska, ya yi kane-kane sai ya ga ya goge lambar kuma ya haɗa da yin blocking sannan hankalin shi yake kwanciya. Daga farko ba ta damuwa, don ta yi zaton ko duk cikin sonta ne yake yin hakan. Daga baya dai ta ga kwata-kwata ba haka ba ne. Kawai yana yin haka ne domin ta samu ta yi karatu a nutse, da kuma hana ta kula samari barkatai. Yanzu kam abin ba ƙaramin damunta yake yi ba. Shikenan ita ba ta da damar ta kula wani namiji idan ba Aminu ba, hatta da 'yan ajinsu kuwa. Aminu a yanzu ta fi ɗaukar shi a matsayin aboki kuma ɗan anguwa amma ba saurayi ba. Ta sanya hannu ta karɓa, ta wurga wayar cikin jaka, ya ce, yauwa, yanzu sai mu je mu ci abinci ko? Bata ce komai ba ta juya. Ya bi ta suka jera yana jera mata kirari har yana haɗawa da damƙe hannuwa. Takawar ki lafiya sarauniyar Abbas da mama har da ma Iman. Allah ya ja zamaninki. Allah ya taimaki ranki shi daɗe. Takawar ki lafiya. Kunya ta kama ta ta rufe ta. Ta sanya farin hannunta da zarazaran yatsun hannun da suka sha jallalle tabarakallahu kamar kalashe. Ta kama bakin gyalenta ta rufe rabin fuskarta. Ta faɗa cikin gidan da sauri. Ya bi ta a baya. A zaune duk suka same su. Ta shige ɗakin mama ta ajiye gyalenta da jaka kafin ta sake fita. Yaya Abbas ya zauna kusa da Al'amin a kan tabarmar kaba da aka shimfiɗa musu. Mama kuma suna kan kafet mai matsakaicin tsayi. Nan ita ma ta bi gefen Iman ta zauna. Yaya ya kalli Rabi da ta saka tuwon shinkafar da aka kawo daga gidan ƙanwar Baba Bala, wata yarinya da ta taɓa riƙewa kafin su mata aure. Ya ce, Rabinmu, a taimaka a zubo wa ranta shi daɗe abinci kafin yunwa ta kar mana ita. Ta wani kalle shi a kaikaice har sai da ta ba Iman da Bahijja dariya. Suka kalli juna suna dariya ƙasa-ƙasa. Mama ta kalle su a ƙasa-ƙasa tana watsa musu kallo cike da gargaɗi, amma ita murmushin take makalewa. Ta ce, wace ce ko kuwa menene haka? Shi kuwa Abbas fuska ya ɗan yamutse ya ce, haba Rabinmu, uwar ɗakin namu gaba ɗaya kike cewa baki sani ba? To wancan yar budurwar ta gefen ki nake nufi. Ta kai lomar tuwo bakinta ta taune ta haɗiye ta ce, idan mutum yana jin yunwa ga abinci can yana jiran shi a cikin kicin. Wanda ya matsu sai ya je ya zuba nashi. Bahijja ta tashi tana dariya ta ce, Rabi kada ki damu, zan zubo wa kaina abincin. Don na kula idan ba ni na zubo ba ko mutuwa zan yi ba ki zuba min ba. Ta gyaɗa kai tana tauna cinyar kaza, tare da ƙashin ta ce, a to, kai kawai ta girgiza tare da murmusawa. An riga an zuba wa Yaya Abbas nashi abincin, don haka tire ta ɗauko ta ce, yaya a nan za ka ci abincin ko a ɗakin ka? Ya fara tattara hannun rigan shi yana cewa, ina zuba min in ci a nan cikin mutane ana hira, ai ya fi daɗi. Ta ajiye kayan a gaban shi ta zuba mishi komai da komai. Kicin ta koma ta ɗauko bal da ruwan da zai wanke hannu. Sai da ta gama sallamar shi sannan ta je ta zubo musu nasu ita da Iman. Suna gama ci suka tattara kayan suka kai wajen wanke-wanke. Shiryawa suka sake suka fita wajen kallon sallah. Da aka tashi kuma sai suka wuce gidan Inna. Can suka mata wuni sai da dare sannan suka koma gida.
Ba ƙaramin mamaki suka ji ba lokacin da suka tarar da ɗakin su tsaf-tsaf da suka koma gida ranar. A share tsaf, har wani ƙamshin turaren wuta yake yi ɗakin. Cikin mamaki da ɗaurewar kai suka cire kayan jikinsu da suka dame su, suka sanya marasa nauyi. Suka zube a kan shimfiɗa suna duba hotunan da suka yi a ranar da su Mama da Inna, tare da su Hassan da suka shigo ɗakin. Har aka kunna inji, Iman ta kunna musu kallo a laptop ɗinta suna yi. Sai can Sauda ta shigo, wai gidan abokin saurayinta da ya yi aure suka je ita da saurayin nata wajen walimar sallah. Tare da ita aka ƙarasa kallon fim ɗin da suka saka. Bayan ya ƙare yaran suka musu sai da safe suka wuce ɗakinsu, su kuma suka kashe kallon. Sauda ta sunkuyar da kai ta matso kusa da Bahijja ta zauna tana wani ɗan murmushi. Sarai Bahijja ta san me hakan yake nufi. Abu take buƙata a wajenta, ta ce, "Anti Hajjo, don Allah ki bani nambar Yaya Abbas mana." Ta haɗa fuska kamar wadda aka ce ta ba da albashinta na rabin shekara. Harara take watsa mata, wai ma don Sauda ɗin ta juya mata baya ne. Ta ce, "Ki tambayi Yaya Iman, 'yar gaban goshin taki mana." Saudar ta wani turo baki tana wani girgiza jiki kamar wadda take a gaban wani saurayi, abin da ya ƙara kai Bahijja ɗin wuya. Yo tun yaushe nake bin kanta akan ta bani tana cewa ba ta da ita. Tun fa tana makaranta, kuma wallahi na san cewa kar faɗa kawai take yi. Ta yi saurin canja abin da za ta ce. Ganin Yaya Iman ɗin ta kalle ta da sauri, bata manta lokacin da ta taɓa kumbura mata baki ba. Har haƙorinta ɗaya ya kusa fita. Wani lokacin da ta taɓa kiranta da maƙaryaciya. Ta ce, "To ki tambaye shi mana." Ta ce, "Haba dai Yaya Hajjo. Sai ka ce ba mace ba? Ta yaya za a yi in kalli tsakiyar idanun namiji da kimata da darajata da komi in ce ya bani lambar wayar shi? Na nawa kuma?" Ta so mayar mata da amsa, sai ta datse ta a cikin zuciyarta kawai. Bata ƙara cewa komai ba. Ta karɓi Infinix ɗin hannunta. Tana daga cikin hidimomin da saurayinta yake yi mata, don baba baya ba wa 'ya'yan shi wayar hannu sai in za su je makarantar gaba da sakandare. Idan wata ma ta riƙe to ba kuɗin shi ba ne ya siye mata. Ta ɗura mata lambobin tare da jefa mata ita akan cinya. Bata nuna ɓacin ranta ba. Ta ɗauki wayarta ta fita daga cikin ɗakin da murnarta. Ba a jima ba sai ga ta ta dawo frowning. Waya a hannu tana jujjuyawa ta ce, "Lambar ba ta shiga." Bahijja ta kalle ta fuska ɗauke da mamaki mabayyani ta ce, "Babu mamaki ko caji ne babu. Ki bari zuwa gobe sai ki ƙara gwadawa." Ta gyaɗa kai a sanyaye ta sake juyawa ta bar ɗakin. Kwanciya ta yi tana sauke ajiyar zuciya, ta mai da kallonta kan Iman da ke faman typing a wayarta cikin zafin rai. Faɗa suke yi da Fahad saurayinta tun da garin ranar ya waye akan wai lallai sai ta je can inda gidansu yake a Katsina. Ta yi wa matar yayar shi barka ta haihu, ta kuma yi wa iyayen shi barka da sallah. Ita kuma ta ƙi, shine suka yi ta yi, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Washe gari suna tasowa daga kallon sallah, Sauda ta tare ta da ƙorafin har lokacin wayar Yaya Abbas ba ta fa shiga. Fuska na nuna alamun tausayi ta ce, "Ai wayar shi ta mutu babu caji, cazar shi kuma ta lalace, kuma ba a samun cazar a nan sai Abuja ko Kano, gashi ba damar ya cire sim ɗin. Dole sai ya koma zai caza ta." Sauda ta gyaɗa kai cikin nuna alamun fahimta ta ce, "Kin san wayar manyan mutane dama ta musamman ce." Bahijja ta bi ta da kallo tana murmushin gefen baki, sosai ma. An yi sallah da kwana 9, Iman ta tattara kayanta ta koma makaranta ranar Lahadi da safe. Al'amin da Yaya Abbas duk washe garin Litinin za su koma su ma. Da yamma yayan ya samu nasarar ɓangaro ta daga katifar mama da ƙyar za ta raka shi wajen gyaran fuska. Tunda suka hau hanya take mishi ƙorafi har suka ƙarasa bata daina ba. "Allah yaya ka daina asarar sajenka haka nan. Ya fi maka kyau wallahi. Kuma ma ka fi kama da ni da su mama a haka." Shi kam sauraren ta kawai yake yi yana murmushi. Ya yi fakin a gaban shagon gyaran fuskan da suka saba zuwa. Wata rana ita ma a can ake mata gyaran gashi a ɓangaren mata. Ya kalle ta cike da tsokana. "To ‘yan mata, za ki raka ni ne ko kuma za ki je ke ma a wanke miki gashin naki ko kuma za ki jira ni ne a nan?" Ta buɗe wayarta ta kunna. "A'a, duka duka yaushe aka min wankin kan. Ka je abinka sai ka dawo." Haka ya fice daga motan ya shige cikin shagon.